Gani nan tare da Alhaji Aƙilu Abdullahi Jugunu, wanda yake sananne ne dai a wajen tattaunawa, amma wataƙila wannan hirar da za mu yi da shi ta musamman ce wacce ta shafi, wataƙila wasu za su yi mamaki me ya haɗa Aƙilu Abdullahi Jugunu da harkokin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ko wasanni. Za mu yi magana akan shahararriyar ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Ranchers Bees, wacce take da helkwata ko mazauni a Kaduna. Aƙilu Abdullahi Jugunu, ka ce kana da wani bayani a kai. Farko faɗa mana matsayin da yasa za ka yi wannan ƙorafi kan wannan ƙungiyar.
Alhamdulillahi, sunana Abdullahi Aƙilu Jugunu, ɗaya daga cikin yaran Sanata Ahmad Aruwa, wanda ina kusa da shi lokacin da ke raye. A siyasance yaran gidan shi ne, kuma tare da shi na kusa da shi. Abin mamaki muka zo muka ga.
Bari mu je kafin masu kallon wannan faifai, abin da za su fahimta shine asali abin da aka sani, shi marigayi Alhaji Ahmad Muhammad Aruwa shi ne mai mallakar wannan ƙungiya ta ƙwallon ƙafa ta Ranchers Bees. Ina jin da na duba, in ka yi googling, har yanzu sunansa yana kai. In an tambayi ka tambaya waye mai mallakar ƙungiyar. Shi ne kake son ka bada labari. Kai muƙarrabin marigayi ne?
Eh, ƙwarai da gaske, na kusa da shi.
To muna ji, me ya faru da kake son faɗa?
Na muna shekaran jiya da muna duba takarda, sai muka cewa wai ai an sai da ƙwallon ƙafa, wani ɗan siyasa da kuma wani ɗan ƙwallo sun siya ƙwallon ainihin ƙungiyar ita Ranchers Bees. Da suka tashi bayyana a faɗin ma a'a, Ranchers Bees na Sanata Ahmad Aruwa bane, ba su faɗi ba. Iyaka an sai da ko sun karɓi Ranchers, sun karɓi ta, sun saya.
Aƙilu, kafin ma mu yi nisa, faɗa mana ga wanda wataƙila ko matasa masu tasowa yanzu waɗanda sai a waƙa ne suke jin ana Alhaji Ahmad Aruwa. Shi wane ne a taƙaice, a minti ɗaya, wane ne Alhaji marigayi Sanata Ahmad Muhammad Aruwa?
Sanata Ahmad Aruwa mutumin Kaduna ne, an haife shi a Kaduna, Kontagora Road, by Ahmadu Bello Way. Kuma shi ne yake riƙe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ranchers Bees lokacin da aka ya siya a hannun DIC. Sai ya zo yana so ya bunƙasa ƙwallon ƙafa a arewa, musamman a Najeriya, a Kaduna. Ya kafa ta, ya maida ta Ranchers Bees. Maimakon a maida shi Aruwa Babes, ya ce a maida shi Ranchers Bees saboda yana gona da ake kiran shi Ala Ranch. Sai to bari ya maida shi Ranchers Bees. So yana da kuma team na polo daban kuma. To kaga sai mai da ya kafa Ranchers, kuma duk wanda ya taso a Najeriya lokacin da muke matasa, babu ƙungiyar da take da tasiri, take da yawan jama'a irin wannan Ranchers Bees.
Marigayi Alhaji Musa Ɗanƙwairo ma ai ya yi masa waƙa, yake cewa motar ka daban, kaza ɗinka daban, Alhaji Ahmad Aruwa. Wannan waƙar ta zayyana irin yanayin rayuwar marigayi ne?
Eh, ta zai ai ba shi Ɗan Ƙwairo ba, ai duk wani mawaƙi da ɗan arewa da ya taso a Najeriya, babu wanda bai ga Sanata Ahmed Aruwa waƙa ba. Mutum ne mai son jama'a, kuma yana da gona. Kuma kowa san gonarsa. Kuma ba mutumin da ya yi irin a arewa, duk wani mai kuɗi a arewa, babu wanda ya yi kamar Sanata Ahmed Aruwa. Ya je waje ya samu kuɗin shi, ya zo ya bunƙasa, ya taimaka ma 'yan arewa da kuma Najeriya gabaki ɗaya.
Wato dai in ana magana Ahmad Aruwa, wani shahararren attajiri ne na arewacin
Na arewa. Na Najeriya, ba ma na arewaci ba.
Na Najeriya gaba ɗaya. Kuma har ya zo ya shiga majalisar dattawa.
Shekara 8 zuwa 2.
Yaushe ne Allah ya karɓi marigayi?
A shekara kusan 6 kenan, 6 zuwa 7.
Allahu Akbar. To Allah ya masa rahama. To muna ji, a Aƙilu Abdullahi Jugunu, ci gaba da bamu labarin.
To sai muka ga abin ban mamaki. Marigayi Ahmed Aruwa, kowa san shi, yana da matarsa ɗaya, yara guda huɗu. Akwai maza, mata uku, namiji ɗaya, da kuma matarsa ta ce mai takaba. Sai muka ga an ce wai ai an sai da Ranchers. Abin ya ban mamaki, da na je samu ita mai ɗakin a Sanata Ahmed Aruwa, ce to gashi fa an sai ta ce ita ma ta gani haka. So an taɓa sai da kayan gadon ga magada, a sai da kayan gadon magada ba tuntuɓa?
Wato wannan ya nuna in ma an raba gadon marigayi, banda dai wannan, ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa tana nan?
Ba a ma raba gadon ba ma.
Ba ma raba gadon marigayi. To me ake jira?
Akwai, saboda a wayansu sun kai ƙara kotu cewa suna da gadon Aruwa, to ina magadan Aruwa suke?
Mu dai mun san Aruwa da yara guda huɗu da matarsa guda. To kaga akwai namiji, ballantana a ce akwai masu gadon bayan ci ga namiji ya riga ya kau da su. So kuma an ci to ana maganan gado, ana magana kotu, to me kawo a saida ko a bada wani kaddara nashi na magada, a ɗauka a ba ce an ba ma wani ɗan siyasa wai yana so ya mallaki wannan?
Aƙilu Abdullahi Jugunu ya nuna da cikin manyan kadarorin marigayi akwai ita wannan ƙungiyar ta
Akwai wannan ƙungiya, akwai wannan ƙungiya tana nan. Bacin ƙungiya ma yana da shine the first person da ya fara kawo private jet a Najeriya.
Jirgi mai zaman Mai zaman kansa.
Ƙwarai. Afro Afro Air. Shi fara kawo, kowa san shi, shi fara kawo private jet nashi, kuma yake ya aka fara ɗaukar mutane a haya. So kaga wannan ina cikin magana. To ya za a ɗauki kayan gado a ce an saida, an ba mu wani ba tare an tuntuɓi iyalin shi ba an ci? Akwai hatsari.
To ya za a yi haka ya faru in dai har iyalinsa ne ke riƙe da wannan kayan? Ta yaya aka yi aka zaga aka yi wannan abun? Wannan zai bada mamaki.
Shi abin da ke ba mu mamaki kenan. To muna so mu ga ya gudu ruwansu ne. Daga nan kaga daga su iyalin nasu ya kai kotu su ci to fa ga abin da ke faruwa.
Su waye ne kuke da labarin suka aikata wannan abu?
Eh to ba mu sani ba, amma ka san abu ne daga sama ya taso. Mun dai mun ga sa jarida, a social media an buga. To kaga dole sai bincike zai nuna cewa ga wanda ya bada.
Wato dai ita matarsa baiwar Allah tana zaune sai ta ga an ce an sayar da wannan ƙungiyar.
Da ayan shi abin da ba su mamaki suka gani suka ce Abin da suka ce a sai da kayan gado ba tare da an tuntuɓe su, wato automatically su ma an kashe su kenan.
Da yaran ma.
Ba su da haƙƙi. To addinin musulunci ya ce su suke da haƙƙi kuwa. To ba ga dalilin abin da saraka zo ka sai da kayan gado ga magada ba, ko ka ɗauka ka bada kyauta ga magada, ba taɓa yi ba.
Kasancewar kai ɗan cikin gidan marigayi ne, wataƙila ka tattauna da su yaran da ita matar Hajiya kenan. Me suka faɗa ma da wannan abin ya faru?
Su abin ya ba su mamaki ai. Ta ce ga dai mun text ce duba waya ka ga abin da faru, ce eh. Ta ce na duba na gani, ce me faruwa? Ta ce to ta sani ba. Baki san ce wallahi ba san komai ba kai. Amma mu je mu bincike mu ga ya bincike mu me yayi muka gani daga cikin wannan bincike da muka nuna. Na ga an ce an wani ɗan siyasa ya siya a Kaduna da wani ɗan ƙwallo. Ya bai san ta ce ba ta same su ba. Inda ta same su za ta ce a to ya za ta ce ta same su ko sun same ta ba ta sani ba, kuma ta zo ta ni in zo bai da wannan magana ba zai yi ba ne.
Amma Jugunu, ba a yi ƙoƙarin waɗanda ake tunanin su suka sayi wannan ƙungiyar a yi musu magana a ji ta ya aka yi haka ya faru ba?
Eh to ai kaga su suna ganin kamar sun siya ta hanya ne mai kyau su a nasu hasashen. To ba yanda mu muna so mu bayyana musu cewa sun siya ba ƙa'ida ba ne. Inda suka faɗa suka ba fito suka faɗi a social media, to mu haka za fito mu faɗi nuna ma jama'a to fa sun sai gaibu. Dan bai yiwuwa ka ga yaro ka ƙwace mai haƙƙin shi na gado.
Aƙilu Jugunu, mutum ya sayi abu ka ce ya sayi gaibu.
Wallahi ya sayi gaibu. Wallahi ko kafara ba zan ba. Gaibu suka siya wallahi. In ma za su je siya a cikin dukiyar su je su ansa, amma sun sayi gaibu wallahi.
Wato a nan a Hausance fa in an ce gaibu, mutum ya sayi biri a sama kenan.
Sosai, wannan ma biri mai irin mai tsallen nan ne da suka siya. Ba ma mai na wanda za ka kamo shi ba ne, mai tsalle ne. Dan sun sayi gaibu. Ta yaya za ka sai kayan mutum ga mai shi, ga mai dukiyar? Duk duniya ba wanda bai san Aro ke da ranches ba. Ka ci kai Google a duba gani, rayuwa har yanzu suna Aro ke Google ke cikin wannan.
Eh, wataƙila ba a sabunta ba ne.
To ai ta yaya sabunta? To in sa sabunta ba ƴaƴan shi za su sabunta ba? Ko kawai za a je a sabunta?
Wani tabbaci ake da shi cewa ba da haɗin bakin su ake wannan?
Wallahi ba to ai daga gidan nake, ba da haɗin su ba, ba da haɗin su ba ne wallahi. A dai faɗan gidan ne kawai, bambancin kawai Aro bai haife ni ba ne. Amma har gobe ina taƙama, ina tunƙaho, duk da tafi ba ni bai sani ba, duk masu gidan sun san cewa ni yaron Aruwa ne kuma ina tare da Aruwa. So ban ga dalilin abin da yasa zan ga abin zai taɓa yin martabansa ba in ƙyale. Wallahi da ƙarfi na da dukiya da lafiya na, duk in an taɓa martaba Aruwa ko bai da rai sai na ƙarfi na ƙare.
Aƙilu Abdullahi Jugunu, ita matar marigayi Sanata Ahmad Muhammad Aruwa a nan Abuja take. Mutum yana zaune a Abuja, ya zai iya san abin da yake faruwa a Kaduna?
To ainihin na zo na baro kusan Abuja, na baro Kaduna. Ni a nan Abuja, daga Abuja ina gidan Ahmed Aruwa ne. A gidan nake kwana, a gidan nake ci, nake sha. So kaga duk abin da ya taso a gidan ina da labari ko ina da labarin ga abin da ke faruwa. Duk da ke na tashi da safe ina tafiya harkokina a Abuja, amma dai gidan nake kwana nake tashi. Sai in na fita ba ita ba tabbata san na zo ba, ya ka in zo in yi hulɗa na, amma duk abin da ke faruwa gidan Aruwa ina sane da shi.
A nan bari mu takaita, watakila abin da za mu ce a nan, Aƙilu Abdullahi Jugunu, tun da ka ce an sai gaibu. Akwai wasu mutane da zuwa yanzu kuka yi wa magana ko kake tunanin za ku tuntuɓa don su sa baki a wannan al'amarin, abun ya zama an sulhunta, an warware wannan?
Su muke jira, su muke jira mu gani. In sun gani mun faɗi, mun ma mun rubuta social media sun sai gaibu. To muna so mu ji ne ta yaya suka sayi gaibu, mu ji. In kuma sa so a'a, sai an kai ga kotu an bayyana a kotu, an kira su, an dakatar da su, to daga nan za su wataƙila za su nema ko bayan riga ya wuce. Ani ina ganin idan har yau ne mai ina sha'awar sai kaya mai mulki ne, wake da wannan ƙaddara, a'a na wane kaza ne, to bari in je in bi diddigi, in bi iyalin shi, waye iyalin su, wane kaza, wane kaza su ne, sai ka je same su, kai iya binciken ka daidai ne ya dace ka yi a ƙa'idance ka zo ka yi. Amma ba za ka zo ka sai wani abu a sama ba, ka zo ka ce ka siya, ni da wajena, ni da haƙƙina, ka ɗauka ka je ka ce ka siya, ba zai yi ba.
Amma Jugunu, su da za su so nan gaba suna shirin su ma za su sayar ɗin ne, ko kuma ba su ma taso ta kan wannan batu ba?
Ah, in an zo tun bai dace da shi, ai ba su ita ba su wuce ce da ta yi wani, saboda kaga ita mace ce. Su kaga ba su za ta ci za ta in suka zo su ce za su siya, wataƙila za ta ce ku zo ku siya mana. Wani abu ne, ku zo a za a sasanta da ku a siya, a yi a bi shi a ƙa'ida yanda ƙa'ida ya shimfiɗa. A ɗauko lauyoyi, a rubuta ma Ministry of Youth and Sport, eh, an ba da wannan mallakan fili na Ranchers ta koma wajen wa'innan mutane. Sai a yi shi a takarda.
Yawwa, ni ma yanzu har ma ka ɗan kiɗima zan ce, shin ƙungiyar mutane da suke ƙungiyar ne, ko kamfanin da ke kula da ƙungiyar ne, ko wani filin wasa ne aka sayar?
A ƙungiyar ita football club ce. Ala Ranch Football Club.
Eh, kamfanin
Kamfani football club ne aka saida. Ita wa stadium lokacin Ranchers ta ci WAFU Cup ne. Lokacin nan Giwa Umar sai ce to bari ya maida saboda murna ita kaɗai ta taɓa ciya a Najeriya kuma Arewa.
Eh, karrama
Sai ya karrama ta, aka maida Town Stadium na Kaduna, aka maida ta Ranchers Bees Stadium.
Na'am, na gane. Wato ba wai mallaka ba, amma dai a nan suke wasa.
Eh, duk har stadium ma ke buɗe musu, Ahmadu Bello Stadium suke training ɗinsu. In kuma za su yi wasa, za su train wani lokacin su zo nan Ranchers su train ɗinsu. So saboda sunan ta yi ne, ta yi suna duka, tana cin Leventis United, tana cin Abiola, tana cin Stationery Stores, su Bendel Insurance, su ICC, Shooting Stars of Ibadan. Duk ba wadda Ranchers ba ta buge ba.
Ranchers Bees.
Kuma ta fito da 'yan wasa kamar su Ɗahiru Sadi, Daniel Amokachi da sauransu.
Daniel Amokachi ma ya yi wasa.
A nan ya fito, a nan ya fito, ya fita Turai ya tafi.
Ban ji ka ambata su Kano Pillars a waɗanda ta
Ai a lokacin Pillars ai bata fito ba a lokacin tana amfani da Eh, lokacin ana amfani da Racca Rovers.
Gaba ɗaya ma. Racca Rovers.
A lokacin ana amfani da Racca Rovers.
Wai wai wai.
Akwai Match of Jos.
Wato zamani irin tsoffin 'yan wasa su Muda Lawal ɗin da ake faɗa, su mu kira yin Rashid Yekini a wannan tsoffin 'yan wasan ko?
Eh, Muda Lawal, Eh, Eh, shi da ke, amma bai ma Rangers ba, amma yawa.
A ina faɗan tsoffin 'yan wasa, wannan Racca Rovers ɗin da kake tuna wannan, sai na tuna wasu tsoffin 'yan wasa na da can.
Na da.
Eh,
Kaga Alina ya zama captain na Rangers.
Eh, dan da kake kira irin Bendel Insurance, waɗanda suka tuna irin wannan sai wanda suka san tarihi. Tunda yanzu an canza wajen ma ya zama babu maganan Bendel ai ko?
Kaga akwai Shooting Stars, akwai abin nan Stores da Lagos.
Wacce ce ma ta Plateau ɗin nan ne kam?
Plateau United, abin nan Match of Jos. Match of
Mighty.
Wanda lokacin da kawo abin nan wannan Nasco take riƙe da shi.
Oh, wannan kamfanin nan na Nasiruddin Nasco mai yin Nasco Crackers.
Eh.
Sai me suke yi ne ma akwai wannan abin da yake sha da shayi ɗin nan.
Da kuɗin
A complex.
Complex.
Ya wato a irin Bauchi ana da irin ƙungiya su Wunti.
Akwai Wunti.
Zabkai ko?
Sai Gombe, akwai Gombe United.
Akwai Gombe a kwanan da su fito, amma dai za can babu, saboda lokacin ba a raba jihohi ba tukuna, daga baya ne aka raba jihohi.
A to lalle wannan ƙungiyar Ranchers Bees, wato kaga sunanta ma da zuma a ciki.
Da eh, kaga to Kaga ɗauko hoton da suka yi na ƙudan zuma, ai ba asalin ƙudan zuma suka ɗauko suka sa ba.
Ƙudan zuma.
In ka ga hoton da aka yi na ƙudan zuma, sun ɗauko ne na IS ne suke cewa ake yi ɗin nan, shi ne aka ɗauko, amma asalin ƙudan zuman ba shi suka ɗauko suka sa ba. In ka ga hoton da suka saida.
A ƙarshe, Aqilu Abdullahi Jugunu, Allahu Akbar, a ce marigayi yana raye, kana jin wannan abun zai faru?
Ba mutum ba bai isa ya haka ba. Ai Aro mutum ne in ya ce maka eh, bai shakkan kowa ya gaya mashi magana in gaskiya ne. Shi yasa kaga muke tsaya kan gaskiya. Ko kai waye, saboda koyi ne na Aruwa, gaskiya ɗaya ce zai gaya maka. So shi yasa muke koyi da shi a ga gaskiyan da yake yi, shi yasa mutane suke respecting ɗin shi a ƙasar nan.
To, za mu rufe da cewa dai kai a madadin ita uwar gida ko ita matar marigayi Sanata Ahmad Muhammad Aruwa, me za ku ce waɗanda kuke tunanin ke mallakar wannan ƙungiyar yanzu?
Yanzu idan wani abu ne wanda babu abin da ba za su sasanta ba. Za su iya zuwa su ce, to Hajiya, muna so mu ganki, ko iyalin Aruwa muna so mu ganku zuwa tare da su, to eh, to muna so mu mallaki wannan waje, ya za mu mallake shi? Shikenan kawai. Amma ba zai yiwu ba a yi ƙarfa ƙarfa ka buge ni ka hana ni kuka, ba zai yiwu ba ne wallahi. Ba zai yiwu ba ga 'ya'yanta suna tare da suna raye ba su ji daɗin kuɗin mahaifinsu ba. Sai wani daga baya ya zo ce shi ne zai ji daɗin kuɗin mahaifinsu su suka gada, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda ba mulki ba ne ake yi ko mulkin kama karya ne, ba zai yiwu ba wannan. Kuma muna kira gare su, shi ɗan siyasa ne wanda ya siya, to ya riƙe martabansa, yana so ya tsaya takara nan gaba, yana so ya ci zaɓe, to a haka zai ci zaɓen? Da kama karya ka danne haƙƙin marayu ka ci kuma ka so a zaɓe ka, to kaga akwai kuskure.
A nan za mu dakata, Aqilu Abdullahi Jugunu, wataƙila za mu jira mu yi fatan Allah ya warware wannan al'amari cikin ruwan sanyi. Allah ya sa a sulhunta shi, ko marigayi Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, amin. Na
Mun gode ƙwarai, Aqilu Abdullahi Jugunu. In ka zo komawa Kaduna, ka san kai ka fi zan gidanka a can yake.
Eh.
Eh, Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.